To ashe ba zai yiwu dan ina malamin musulunci in kasa fahimtar abin da wani ke dogaro da shi yana ɓata da al'ummata. Zan san abin da yake da shi gwargwadon nuna mai kan ƙarya yake. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainakum. Na haddace waɗannan suka buɗe min ƙofa. To dama ba zan yi kotun musu na ce da kai ainihin ƙur'ani chapter kaza ba, shi na fara baku samfur. Ai ka ji na tambaye ku, in kun tuna, ƙur'ani na da ayoyi sura nawa? Sai na ce ku ɗauki goma goma in kuna son ku iya wannan tsarin. Na ce da ku sura mai lamba 10 ita ce suratu Yunus, ta 20 Tauba, la Taha, ta 30 Rum, ta 40 Ghafir, ta 50 Qaf, ta 60 Mumtahana, ta 70 Al-Ma'arij, ta 80 Abasa wa Tawalla, ta 90 la Balad bihazal balad, ta 100 Al'adiya, 110 Suratul Nasr, 111 Tabbat Yada, da 12 Qul Huwa, da 13 Falaq, da 14 Nas. In kuka bi irin wannan tsari, daga nan sai ka koma kuma ka ɗauko Bakara, tana da ainihin ayoyi nawa? Yanzu misali ayan bashi aya ta nawa ce? 282. Laisal birra aya ta nawa ce? Aya ta nawa ce? Ayar da ke magana akan kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, aya ta nawa ce? Irin wannan tsari zaka bi su, sai ka sauko kuma cikin suratu Ali Imran. To amma kuma ya danganta ga yadda zaka idama yawan kallon ainihin nasoshin. Haka kuma sai ka zo cikin littattafai na hadisi. Farko ka tabbatar da ita haddar, amma riƙe lamba da wannan kawai nafila ce, ba dole ba ne. Muhim ka riƙe nassin, ka ba shi haƙƙin shi. Amma an ka ce za ka tara abubuwa suna da yawa misali. Wannan shine dai a taƙaice. In ka san za ka bi tsarin, to ina ba ku shawara ku riƙe haka. Amma wataƙila saboda ba ku shiga dagan ba ne tukun. In samu wasu samari zarata daga nan in tura ku Delta, in ce ku je ku yi da'awa na wata ɗaya, ku ɗanɗana dagan ku ji. Da kun ce akarama kalla za mu dawo gida. In ce ashe ba ku shirya ba ko? To Allah ya taimake ku, ya muku albarka, ya samu dace. Wannan ita ce hanya a taƙaice. Na malam.
Na'am, mai tambaya na gaba tana cewa malam, ita ce ta rabu da mijinta, suna da 'ya'ya guda uku. Na farko ya kai shekara 10, na biyu shekara 3, shekara 7, na uku kuma shekara 4. To a nan a addinance wane ne yake da ikon riƙe 'ya'yan domin yi musu tarbiyya?
A'a, kaga daga cikin tsarin da musulunci yake da shi na mutunta 'ya mace, tana da haƙƙul hadana. Ita ke da menene hadana wai? Shayarwa. Lokacin da rabuwa ta zo, Allah ya gyara rayuwar auren mu gaba ɗaya. To shayar da yaro na gun uwa, saboda abincin shi Allah ya aje abincin tare da ita. Zalunci ne ka ƙwace mata ɗa a wannan lokacin, shi ma ranka zalunce shi. Amma nan kana magana a yara sun riga sun taso a cikin shekaru sun wuce. Muddin an yaye yaro suka ce ko ta yi aure, to saƙaƙa haƙƙul hadana, haƙƙin ya faɗi. Dan ba za ka ɗanka a kai shi wani gida ba lallai ba ne ya maka tarbiyya, dan ba shi haife shi ba misali. Saboda haka abin da ya kamata irin wannan yanayi, reno ya tashi daga hannunta muddin an yaye yaro ko ta yi aure tana wani gidan, sai dai ku shiga cikin yarjejeniya. To wance kina wancan gidan, in mai gidan ya yarda, tunda kina shayar da nono misali, amma kuma aikinsa mai sai ta ƙara ainihin zama yaro an yaye shi tukun ta wani auren. A taƙaice dai harkar shayarwa ko kuma wato hadana da kulawa ya tashi daga hannun ita wannan matar, ya koma hannun uba. Amma ka san mafitar? Wallahi a fahimci juna. Inda fahimtar juna da kuma kimanta ra'ayin juna, ba sai abin ya kai ga rigima da kace na ce da fitintunu ba. Roƙon da muke ma Allah ya ƙara sanya albarka gidajenmu na aure. Allah ya sa an fahimci amsata da kyau. Barakallahu fikum.